Kai jama'a, kai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya, a gaskiya, Dauda Kahutu Rarara, wallahi tallahi ba kai ba. Ba kai ba, ba kai ba, ba kai ba, sai an canzo ka. A kan mawaƙan duniya, ko kuma in ce ma a kan mawaƙan Najeriya, ba butulu da bai san darajar ɗan adam ba, bai san kiman ɗan adam ba, bai san me ɗan adam ya mai a rayuwar shi kaman kai ba wallahi. In ban da tsabagen lalacewa irin naka, ka ce wai kwana 100n Tinubu ya fi shekara 8 ɗin Buhari. Kai ka manta irin gudunmawan da ya baka a rayuwanka, ka manta ta irin alkhairin da ka samu sanadiyan Buhari, amma ka zo gaba ɗaya ka yi fatali da shi. Duk da kai idan mutum yana kan mulki kake tare da shi, zaran ya sauka baka tare da shi. Kana cewa wai Buhari ya kashe ƙasa ta shekara 8 ɗin nan. To ai in dai Buhari ya kashe ƙasa, to tare da kai kuka kashe ƙasa. Saboda ka ba da 99% na gudunmawa akan a zaɓi Buhari. To in dai har ya kashe ƙasa akan shekara 8 ɗin nan, to wallahi akwai sa hannunka. Idan za a tambayi Buhari a lahira me yasa haka ta faru, to kai ma sai an tsaye da kai ranar sakamako. Wawa jahili, kai baka da gwani ne a rayuwa. Ka zagi Kwankwaso, ka ce mai tsula. Ka zagi Shekarau, ka ce mai duna. Ka zagi Ganduje, ka ce mai hankaka. Yanzu ga Buhari ka zaga. Gaskiya wallahi ba kai ba, sai an canzo ka. Sannan yan uwana mawaƙa, manya-manyan mu da mu ƙananan masu tasowa, ina ba mu shawara, dan Allah dan Annabi, kada mu dinga biyewa irin halin Dauda Kahutu Rarara.